Gabanin a tadda sallah shi lazimci waɗanga ladubba. Ladabi na farko, ya kasance mai sauraren huɗuba. Ba a dannan waya, ba a kalle-kalle, ba a tunane, ba a nazarin komi. Kawai za ka fuskanci Juma'a ka fara sauraren huɗuba. Wani ilimi ne za ka hita da shi a masallaci na Juma'a ka isa da shi bayan ƙara sallah? Abu na biyu, ka kasance mai yin da'a a cikin littafin Allah da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ake yin huɗuba, za a ja Alƙur'ani, za a ja hadisai. To a wannan lokaci ana buƙatar ka zamo mai yin da'a a biya umarnin littafin Allah da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ɗayanku ya cutar da wani ta hanyar warinsa mai muni wanda zai watsuwa a cikin jiki ne ko ga tufafinsa. Da yawa wasu za su zo daga wajen aiki sai su yi masallaci. Wannan ba daidai ba ne. Dole a tsaya a yi wanka, a watsa ruwa, a sanya turaren hamutta, a sa turare, a haɗu sosai, sannan a kamo hanya a zo masallaci don ganawa da Allah. Wasu ma suna sa hikima, sai su sai asawaki su sake goge bakinsu bayan sun yi makilin da sai, wasu kuma su sake buroshi saboda fuskantar Allah cikin tsafta da tsaftatawa. Ya ku bayan Allah, bayan mutum ya zo masallaci, kada ya zo yana wari, kada ya zo yana sumbu, yana ɗoi, yana hababe. Na ɗaya, na biyu kenan. Na uku, kada ya daga murya tai a lokacin da ake huɗu. Ba a dumi, ba ka ce wani zauna, wani ki kaza, wani ba kaza, ba a haka nan. Ko wani kaga wani abu wanda ba daidai ba ana huɗu ba. Domin mi? Domin huɗu ba kamar matsayin raka'a biyu ɗin nan ta da aka hana ko aka sassabta muna, aka ce mu yar Juma'a raka'a biyu. To sai zama ana huɗu ba ta farko, ana ta biyu, waɗannan matsayin sallah ne. Illa abin da aka hana shine an hana dumi a wannan lokaci. Kada mai sallah ya buɗa tsakankanin mutum biyu, tsakankanin wani da wani akwai wuri, sai ya ɗan ɗunguza su, ya matsa su, sai ya shiga. Kada ya wannan. Amma in an zo wajen gyara sahu, ba laifi ba ne, ana iya a gyaggyara. Saboda mi? Saboda kada shaidan da 'ya'ya ne su shiga su rushe sallar jama'a. Kuskure na gaba ga mai sallah, ya kiyaye akan tsallaka wuyan jama'a. Ba a tsallakan wuya. Ka saba da inda ka saba zama kuma ka yi latti, sai ya zama nan wurin nan da ka saba zama kuma nan hake son ka zauna. Wannan ba daidai ba ne. Ila haisu intaha almajlisu jalasa. Annabi cikin siffofinsa, duk inda ya samu wurin zama shina zamnawa. Ya ku bayan Allah, daga cikin abin da ba a so ga mai zuwa masallaci ya kiyaye, ba a son ya aikata, shine kada ka tadda wani inda kake zaune don wani ya zo ya zauna. Wani ta so ka zauna. Irin kamar misali shugabanni mafi yawa, idan suka yi latti aka zo ga wasu sun zo sahu na gaba, to sai a ce su ƙara ba ga shugabanni. To Musulunci bai son wannan. Kada kuma mai sallah wanda ya zo masallacin Juma'a ya gitta gaba ga mai sallah. Idan ka aikata waɗanga abubuwa duk, Allah zai tattara lada mai yawa ya baka, kamar yadda ta cikin hadisi. Ya ku bayan Allah, wanda ya zo masallacin Juma'a da wurori gabanin a tadda sallah, Allah zai bashi lada kamar wanda ya yanke raƙumi ya yi sadaka saboda Allah. Wanda ya zo a cikin sa'a ta biyu, Allah zai bashi lada kamar wanda ya yanke shanuwa ya yi sadaka da namanta saboda Allah. Wanda ya zo a sa'a ta uku, Allah zai bashi lada 12 na rana, Allah zai bashi lada kamar wanda ya sai rago mai ƙaho biyu.